Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin wanda yake siyasar jin ƙai da kuma kishin jama'a, wanda ya gada daga tsaffin 'yan siyasar jihar, wato marigayi Malam Aminu Kano da kuma takwaransa Alhaji Abubakar Rimi. A cewar Tinubu, Sanata Kwankwaso aboki ne kuma abokin aiki, wanda muka yi aiki tare a Majalisar Dokoki ta Tarayya a shekarar 1992, sannan muka zama gwamnoni a shekarar 1999, mun kuma yi aiki tare wajen kafa jam'iyyar APC, kodayake daga baya ya bar jam'iyyar don kafa NNPP. Abin lura ne cewa har yanzu yana cikin tafiyar ci gaba, in ji Bola Tinubu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a matsayin wanda yake siyasar jin ƙai da kuma kishin jama'a, wanda ya gada daga tsaffin 'yan siyasar jihar, wato marigayi Malam Aminu Kano da kuma takwaransa marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Shugaba Tinubu dai na wannan kalami ne ta cikin saƙonsa na taya murna ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dangane da cikarsa shekaru 69 da haihuwa. Sanarwar da mai bawa shugaban shawara kan harkokin yaɗa labarai da tsare-tsare, Bayo Onanuga, ya fitar a daren jiya Litinin, ta ce Shugaba Tinubu ya yaba da gudunmuwar Sanata Kwankwaso wadda ya bayar wajen ci gaban ƙasa ta fannoni daban-daban, ciki har da kasancewarsa mataimakin kakakin majalisar wakilai a zamanin jamhuriya ta uku, kuma tsohon ministan tsaro, kuma gwamnan jihar Kano har sau biyu, haka kuma sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya. A cewar Tinubu, tasirin siyasar Kwankwaso a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano, na nuni da irin siyasar jin ƙai da kishin jama'a da ya gada daga marigayi Malam Aminu Kano da marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Sanata Kwankwaso aboki ne kuma abokin aiki, wanda muka yi aiki tare a Majalisar Dokoki ta Tarayya a shekarar 1992, sannan muka zama gwamnoni a shekarar 1999, mun kuma yi aiki tare wajen kafa jam'iyyar APC, kodayake daga baya ya bar jam'iyyar don kafa NNPP. Abin lura ne cewa har yanzu yana cikin tafiyar ci gaba, in ji Bola Tinubu. A ƙarshe Shugaba Tinubu ya yi wa Sanata Kwankwaso fatan alheri, gamawa lafiya da ƙarin shekaru masu amfani ga ƙasa da al'umma gaba ɗaya. A daidai lokacin da ake ci gaba da yaɗa jita-jita dangane da yiwuwar sabuwar dangantaka ko sauya sheƙa tsakanin manyan 'yan siyasa, masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na bayyana saƙon na Tinubu a matsayin alamar gina gada da kuma ƙarfafa zumunta a siyasar Najeriya. A yau ne dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke cika shekaru 69 da haihuwa, bayan da aka haife shi a ranar 21 ga watan Oktoba na 1956 a garin Sana Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi ta jihar Kano, tarayyar Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.